Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida. Shirin da Shehu Malami Sheikh Dr. Yusuf Ali Khadimu Sunnatul Nabawiya yake jagorantar mu a cikin wannan shiri, inda malamin yake yin bayani filla-filla kan yadda rayuwar aure ya kamata ta kasance da kuma ladaban da suke cikin auren da ma hikimomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayani, wanda idan an bi su a tsarin aure ba za a samu matsaloli tsakanin ma'aurata ba, wanda har za ta kai ga wani ya ringa rigima ko har ta kai mace ta kashe mijinta ko shi mijin ya kai yana kashe matarsa. To alhamdulillahi, a yau ma ina farin cikin gabatar da masu sauraro cewa muna tare da Malam. Akaramakallah, masu sauraro da hukumar rediyo a madadinsu muna ma barka da zuwa.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan masu sauraro sun kasance da mu a makon da ya gabata, malam ya ɗauko nasiha wadda ya fara akan koyarwar musulunci a daren farko na ma'aurata, wanda a shirinmu na 7 malam ya yi wannan bayani, a shirinmu na 8 malam ya ɗora, kuma a yau a shirinmu na 9 insha Allahu malam zai sake ɗorawa akan inda ya tsaya, daidai inda yake yin bayani akan yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koyar da yadda ya kamata miji ya kasance da matarsa a daren farko, da kuma irin addu'o'i da ya kamata ya yi wanda su ne za su zama ginshiƙi na tafi da dukkan sauran rayuwarsu ta aure, wanda za a sa ɗan ba daga wannan rana ta daren farko. Da haka za mu koma ga malam don ya ɗora akan wannan nasiha. Daga bisani za mu dawo domin ci gaban a wasiƙar da muka karanto a makon da ya wuce don malam ya ɗora a kai. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, makon da ya gabata mun yi magana game da irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wacce ya kamata ango a farkon gamuwarsa da amaryarsa abin da zai fara yi, don shi ne mai gida, shi ne ya kawo, shi ne ya zama shugaba da nassin Ƙur'ani shi ma, "Arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i", da maza su ne masu kula da mata, bima faddala bihi ba'aduhum ala ba'd, ba'aduhum ala, saboda fifitawar da Allah ta'ala ya yi a tsakaninsu. Shi wannan namiji ne, irin siffarsa daban, wannan mace irin siffarta daban. Siffarsa siffa ce ta wato ƙarfin zuciya da kuma haka har ma ƙarfin jiki. To shi ne ya kamata ya zama in gadi ne, in kula ne da kuma tarbiyya. Kuma sannan wa bima anfaqu min amwalihim. Kuma har yanzu kuma gidan shi ne ya samar da gidan, gurin zaman, shi ne ya biya sadaki, shi ne ya yi komai da komai har ta zo. To adalci kamata ya ce kuma shi ne zai jagoranci har yanzu. Wannan shi ne ya sa tun daren farko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa namiji shi zai ƙoƙarin ya kare iyalinsa, shi zai ƙoƙari ya kare gidansa. Insha za mu zo mu irin wannan sakaci irin na maza ɗin, wanda kuma sai su zo suna ɗora wa matan laifi. Ya zama yarinya lafiyar ta ƙalau tare da iyayenta, ba a taɓa ganin ta wani abu na asha a tare da ita ba, ko irin cutocin nan na shaiɗanu babu, saboda iyayenta sun yi ƙoƙari, wato da izinin Allah sun kare ta daga dukkan wani abu da zai cuce ta. Amma shi kuma kawai bai kare gidansa ba, bai tsare gidansa ba, ya zo ya saka ta, kuma da ta zo ɗin ba waɗansu matakai da ya ɗauka na kare kansa da kare ta. Kowa ya sani cewa dai akwai koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda mai gida zai kare kansa kuma ya kare iyalansa. A Suratul Taharimi za mu ga aya ta 6 ce, inda Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku wanda kuka yi imani, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga shiga wuta.
To wuta iri-iri, akwai wutar duniya, akwai wutar lahira, amma duk miji aka ɗorawa ko mai gida aka ɗora ya kare iyalansa. To sai mutane ɗin ba su kare iyalan nasu ba. Abubuwa kuma sun zo suna faruwa, kuma su zo suna ɗorawa ma ƙila ma iyayen. Wai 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 su riƙa cewa ai dama, me yiwa dama can sun san 'yarsu ba lafiyayya ce ba, sun san 'yarsu ba mai tarbiyya ce ba, kaza, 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 suna gaya wa iyaye irin wannan. To alhalin kai ne ya kamata ka kare kanka, ka kare gidanka. Duk abin da zai zo yanzu ya shigo gidan nan na asha kai ne, don ku kai ne shugaba. In ka ga ya shigo, sakacinka ne. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara koya wa maza, lalle lalle ku ƙoƙarin karewa iyalanku da kanku daga ranar da aka fara haɗuwa. Shine a ci gaba na ƙarashin wannan hadisin wanda Imam Bukhari da kusan masu ruwayar hadisi suka rawaito shi. Duk abin da muke faɗa ingantattun hadisai ne, ba wai wata magana ce, magana ce ta Annabi kuma ingantacciya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa, wa iza ishtara ba'iran falya'khudh bi zirwati sanamihi ko sinamihi wal yaqul misal zalika. Haka ma idan mutum ya sayi raƙumi, tunda da abin hawan da ba zai wuce jaki ba, ba zai wuce raƙumi ba, ba zai wuce alfadari ba, ba zai wuce doki ba. To in mutum ya sayi ɗaya daga cikin wannan ma dai, waccan addu'ar da muka faɗa a makon da ya wuce ɗin nan, haka zai yi, shi ma sai ya dafa kan wannan abin hawan, shi ma ya ce, Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma jabiltahu alaihi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jabiltahu alaihi. In namiji ne ya yayi wato lamirin namiji, in mace ce ya yi lamirin mace. To hakan ma idan yanzu, kaman a yanzu kuma, in keke ka saya, idan mota ce, in babur ne, in jirgin ruwa ne, in jirgin sama ne, in jirgin ƙasa ne, in kuma dokin ne, in jakin ne, duk dai wannan addu'ar ita ce za ka yi. In kai, insha Allahu, har abada ba za ga sharri a wannan abin hawan ba. Sai alheri. Duk wani alheri wanda ake samu a game da wannan abin hawan, shi za ka samu. Duk wani sharri kuma wanda yake tattare da irin wannan abin hawan, to Allah ta'ala zai kare ka. Saboda haka shi ma kamar yadda muka faɗa, hadisi ne wanda ya kasance shi ma ingantacce. Saboda haka wannan shi ne abin da za mu kawo a yau ɗin, wanda za mu gane cewa lallai addinin Musulunci ya ɗora wa namiji yadda zai kare kansa, ya kare gidansa, ya kare dukiyarsa, ya kare iyalansa daga samun wani abu na ɓarna. Idan da shi shi kaɗai ne, to yanzu ga wata amana har yanzu an baka. Na biyu kuma, wannan amanar, wannan baƙuwar da aka kawo maka, ta zame maka larura, don ku in babu ita ba za ka rayu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da farin ciki ba. Haka Allah ya tsara. Ba za ka samu rufin sutura ba. Don Allah ta'ala ya ce, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Ku tufansu ne, su ma kuma ya zama wato ai tufa ne gare ku. Duk wannan haka Allah ya tsara. To saboda haka muna fata insha Allahu nan gaba za mu kawo kuma irin sallah wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ya koyar a irin yadda insha Allahu idan mutum ya yi wannan sallah ita ma ba za a samu saɓani ba sam. Duk wani saɓani da za a samu tsakanin miji da mata wanda har zai yi tsamari, sam sam ba za a same shi ba da izinin Allah.
Na'am. To ma sauraro, kamar yadda malam ya ɗora a wannan mako na biyu, inda ya yi bayani akan dai ladubban daren farko, kuma malam yana ta jaddadawa cewa duk waɗannan matsaloli da ake samu, mata ta kashe mijinta ko ta ɗau ruwan zafi ta watsa mashi, ko kuma shi mijin ya daki matarsa har a kai ga zuwa kotu a ɗaura wani da dai sauran abubuwa, wanda idan ma'aurata suka yi biyayya ga irin wannan a rana ta daren farko, aka bi koyarwa da addu'o'i na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za a sami wata matsala da za ta wanzu tsakanin rayuwar waɗannan ma'aurata ba har su koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma malam ya ce yanzu akwai sallah wadda ita ma zai faɗa a mako na gaba, Wadda wannan sallah, kamar yadda malam ya bayani cewa in dai har aka yi ta, mace ta bi mijinta wannan sallah a wannan dare na farko, har abada iyakacin zamansu za ta ci gaba da mai biyayya, ba za ta faɗi magana ba, zai faɗi magana ta saɓa ba. Da haka muna fatan masu sauraro za a kasance da mu a nasihar da malam zai ɗora a kan daren farko a shirinmu na 10. To amma a daidai wannan gaba yanzu za mu sake komawa kan wasiƙar wannan baiwa Allah wadda ta rubuto daga Batsarin jihar Katsina, inda ita kuma take kira ga malam akan yayi bayani kuma ya ja hankalin mazaje cewa su ma suna taimakawa wajen yaɗa fasadi a ƙasa, don Musulunci ya yi umarni za ka yi auren har mata huɗu, amma wasu da yawa daga cikin mazaje ba sa iya auren fiye ma da mace ɗaya, kuma ga matan da yawa, ga zawarawa sun yi yawa, sannan kuma yin hakan matsala ce babba wadda take sa matan suke fantsama, babu aure kuma sun yi shekaru a gida, ga su kuma zawarawa ba za su iya riƙe kansu ba, a ƙarshe su faɗa ga cikin rayuwa ta fasadi, wadda malam a makon da ya wuce ya fara bayani ta yadda su kansu matan suke ba da gudunmuwa wajen ƙin yin auren mazajen, da kuma su kansu yadda mazajen suke ƙin yin auren, wanda ya yi dogon bayani tare kuma da alkawarin za a ɗora a yau ta yadda dai za a haɗu a fito da mafita ta Musulunci don a samu ingantacciyar rayuwa tsakanin al'umma. Akarmakallahu, ina ga sai mu ɗora akan wannan wasiƙar ta wannan baiwar Allah wanda aka faro akan dalilin ƙin mazaje da ba sa aure na mata da yawa wanda ya jawo fasadi a tsakanin al'umma.
To, in dai ana biye da mu dai, mun ce addinin Musulunci ba ya shar'anta auren mace fiye da ɗaya ba, sai akwai dalilai, wanda kuma dalilin zai koma, alherinsa zai koma ga su mutane ɗin. Allah Subhanahu wa ta'ala baya yin abu wanda babu hikima a cikinsa. Shi ne yake yin halittar nan, kuma shi ne ya halicci maza fiye da mata. An daɗe da wannan ƙididdiga a duniya, an tabbatar da cewa mata sun fi maza yawa. Shi kuma Allah baya kuskure, baya mantuwa. Ba mantawa ya yi ba ya halicci mata da yawa, maza kaɗan, ko kuskure ya yi ba. A'a, akwai manufarsa. Addinin nan na Musulunci shine addininsa. Inna dina inda Allahil Islam. Addini a gurin Allah shine Musulunci, kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa a Suratu Ali Imran aya ta 19. Wa man yabtaghi ghayral Islami dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya ce ba Musulunci zai yi ba, to ba za a karɓa masa ba. Wato Allah ba zai karɓi wannan addini nasa ba in dai ba Musulunci ba ne. Aya 185 shi ma a cikin Ali Imran. To, tunda addinin Musulunci shine addininsa, yana kuma so ya yi rinjaye, liyuzhirahu ala dini kulli, wato yana so ya rinjayar da addinin Musulunci akan dukkan waɗansu addinai. To babu shakka zai yi tanadi da shiri da ƙa'idoji waɗanda ta hakan ne addinin Musulunci ɗin wato zai kasance ya fi kowane addini ƙarfi, ya fi kowane addini rinjaye. To saboda haka sai ya halicci mata da yawa don saboda a aure su, su hayayyafa, ya zama wato sun fi yawan ‘ya'yan da ake haihuwa a addinin Musulunci, sun fi na kowane addini. Kamar yadda muke gani dai, addinin Musulunci shine a yanzu ya yarda da wannan tsari na auren mace fiye da ɗaya. To, saboda idan suka yi yawa, ko Hausawa ma suna cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To wannan ce ta saka shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ci gaba da isar da wannan saƙo cewa fankihu alwadud alwalud, ku auri wato wacce kuke so, kamar wato wacce akwai, kowa ya auri wacce akwai ƙauna a tsakaninku, amma kuma mai yawan haihuwa. Allah da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so a auri mace mai haihuwa. Saboda me? Saboda inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyama. Saboda a ranar tashin alkiyama, tunda ni na zo da saƙo na ƙarshe na addinin Allah, to ya kasance kuma ai kuma jama'a ta ɗin tafi ta sauran annabawa waɗanda suka gabata, tunda wani zai zo mutum ɗaya kawai ya ma iya shiryarwa a tare da wani mutum biyu, wani mutum uku. To ni ina so ya kasance idan al'ummata ta zo, ya kasance duk ma sun haɗe wato sauran al'ummai da suke filin tashin alkiyama saboda yawa.
A yawansu.
Eh, sun tankare sama, sun tankare ƙasa, kudu da arewa, duk in ka duba kawai a'a, al'umma ta ce kawai. To saboda haka yana cewa mace mai haihuwa ko kuma wacce ba ta haihuwa tana gara ma keso a tsakar ɗaki, wato a jefe can a yashe kawai, wato ba ta da kima. To saboda haka ne yake kwaɗaitarwa akan cewa a yi aure a hayayyafa. To idan kai ka samu kanka a musulmi ne, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ka mutum kuma ya yi ka musulmi. To ya kamata kuma kai ƙoƙari ka ga cewa baka saka Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan musuluncin nan ya ji kunya ba a ranar tashin kiyama. Ka taimaka wajen irin yadda zai kasance al'ummarsa ta fi sauran al'ummai yawa. Ko baka iya kyauta ba, an ce za ka yi wanda yake maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya zo maka da shiriya. Ya kamata kai ma kai ƙoƙarin yadda za ka saka masa, saboda babu yadda za a yi, man lam yashkur nas lam yashkur Allah. Duk wanda bai gode wa mutane ba, to ma Allah ɗin ma to bai gode masa ba kenan. To saboda haka kenan wato za mu gane ashe cewa a addinin Musulunci ya tsara auren fiye mace fiye da ɗaya ne don saboda a yi yawa, a yi ƙarfi. Na wannan kenan. Sannan kuma ke da kike cewa ba kya son kishiya misali, ko idan an yi kishiya ki kasa zama da ita, wanda mun sha gani wallahi za ga cewa mace ɗin tana zamanta da mijinta, kuma idan aka yi mata kishiya ta ce ita wallahi akan ta zauna da kishiya gara cewa ta ma mutu ko gara an sake ta. To in ta fitan fa kuma za ga cewa har abada kuma ba za ta sake auren ba. Muna ganin su ga su nan wayan sun shekara 20 yanzu.
Saboda
wani bai zo ba wancan gwada ma tunda ta fita da kanta.
Fitar da ta na kishi ne ba saboda wani muhimmin abu ba ne.
To ki gane cewa a wajen namiji ba wai kawai kina buƙatar kariya, kina buƙatar zama cikin mutunci, kuma akwai sha'awa wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a tare da ke, wanda ba za ki samu biyan buƙatar ki ba sai ta hanyar mijin naki shi shi kaɗai a duk duniya. Idan ya kasance kika bar shi, to fa shi kenan fa, kaman kina cikin ɗaki ne kawai ki fito waje, wajen ma kuma dokar daji ba kowa sai namun daji, komai yana iya zuwa ya same ki. Amma idan kina cikin gida, ku ku huɗu ne alal misali, a lalace dai kin ga dai ga kariya, shi mijin nan zai ba ku kariya. Na biyu kuma, ko ba komai dai a iya raba mijin. In ku biyu ne kin gani kenan, ke kina da rabi, waccan tana da rabi, ko? Ya fi a ce dai babu, ko?
Ta hanyar kwanakin kwana.
Yawa, idan uku ne kin ga an raba shi uku, idan huɗu ne ki zauna da 1/4 na aure, ya fi a ce ki zauna babu.
Gaskiya ne.
Babu fa aka ce. Alhalin kuma ke ba za ki iya dangana ba in ba namijin. To ballantana kuma har yanzu ba ke kaɗai ba ce.
In kika dubi shugaban wannan al'umma gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matansa nawa ne? Ko za ki ga cewa waɗanda ma ya bari bayan wafatinsa guda tara ne. Tawaffa Rasulullah an tis'i niswatin ilayhinna tu'zal makarumatu wa tunsabu. Fa Aishatun maimunatun wa Safiyatun wa Hafsatu tatluhunna Hindun wa Zainabu. Juwairiyatun ma Ramlatun summa Saudatun. Salasun wa sittun nazamuhunna Muhazzab. To su ne waɗannan guda tara.
Matan tara. Wanda manzo Allah ya wafati
ya wafati, kamar yadda ya zo a sharhin da Khalil na Muktasar. To saboda haka su ne guda tara fa. To su ba gashi su sun zauna ba kuma lafiya.
Ba uku ba, ba biyu ba, ba ma huɗun
ba, ma biyun ba. Me yasa ke ba za ki ko in dai har musulma ce da gaske, me yasa ba za ki koyi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ko ba kya so ki zama daga cikinsu, alal misali? Ba akwai wanda suke cewa ma kullum aka yi abu su ce to Allah ya sa mu ɗau garan na Fatima. Ko? To me yasa ba za ki koyi da su ba? Kamar yadda mazaje kullum suke ta fatan a ce dai su zauna tare da manzon Allah. To wa ummaha wa azwajuhu ummahatihim. Matan Annabi fa iyayenmu ne gaba ɗaya, da mazan da matan gabaki ɗaya. Ba za mu so mu zauna tare da su ba a ranar tashin kiyama? Za mu ƙi abin da suka yi, za mu ƙi abin da suka rayu a kai. Haka nan ma maza, in dai har da gaske ne koyi kuke da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ba da mace ɗaya ya zauna ba. Ko? To saboda haka ashe sunnarsa ce auren mace fiye da ɗaya, sai dai kawai shi an halatta masa ya auri fiye da huɗun ma. Ku kuma aka ce huɗu kawai. To wannan shine nan abin da za mu fahimta shine mata waɗanda suke nuna ba sa son kishiya, to fa kansu suke cuta, ya kamata su haƙura. Duk wani abu wanda ya kasance aka ce Ubangijinki ne, shi ne ya shar'anta miki, to kar ki ce ke kina da wani zaɓi, musamman idan ya kasance ba ki da wata ƙofa wacce ya zama tafi wannan ɗin. Don in kika ce ke biki yadda da a yo kishiyar ba, to shi kenan kuwa, to zai kasance ki rayu kuma a cikin baƙin ciki, ki rayu babu kariya. To wannan shi ne, kuma da aka ce namijin nan ya auri mace fiye da ɗaya, ai ba ci aka ce kuma shi kenan in ya aure ta yayi abin da ya ga dama ba. Akwai ƙa'idoji da aka ajiye masa.
Wanda shari'a ta gindaya.
Wanda shari'a ta gindaya. Kuma sannan ga kotuna nan. Ko? Ba doka za ki ɗauka ba a hannu. Idan ya kasance cewa baya tafiyar da ɗaya daga cikin irin wannan dokokin wanda Allah Ta'ala ya kawo na zama da mace fiye da ɗaya, to kina iya kaiwa ƙara to.
Domin a bi mata haƙƙinta.
Don a bi mata haƙƙi.
To ma sauraro, a nan ya kamata mu ja linzamin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida, inda malam yau ma ya ɗora akan bayani dangane da yadda mazaje suke ƙin yin aure da yawa bayan kuma Allah ya halatta musu za su iya auren har guda huɗu in sun cika waɗannan sharuɗa. Sannan kuma malam ya faɗi irin illar yin hakan da su ma kansu kuma matan irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen rashin ƙin yin auren daga mazaje, tare da nasiha ta inda ya kamata a haɗu a kuma samu a haifar da zaman lafiya a cikin al'umma. Insha Allahu mako mai zuwa za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Akaramakallah, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo muna godiya ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. To, a madadin abokin aiki na wanda ya haɗa mu da ku, Kabiru Kabuwaya, ni da na shirya na gabatar, Nuhu Gudaji, nake cewa ku huta lafiya.